أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin zobba, kamar misali zobe ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, da yawa. Kamar yadda muka sani a wani babin a kamar watanni da suka wuce, ko a ce shekara ko kusa da haka, mun fassara mafarkin zobe. To wannan zobba, kamar zobba da yawa kenan. Ga abin da Sha Gani a Nabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, a shafi na 110, babul kha'i, babi da yake magana akan harful ka'i, yake cewa mafarkin zobba, duk wanda ya mafarkin zobba ya ga ya gan shi a cikin mafarki, to lallai haƙiƙa wannan alkhairi ne da kuma abubuwa na farin ciki, ko kuma in zobban suna da yawa, mai yawa ayyukan zuciyarsa ne. Wasu ka ce a mafarkin zobba fa watan azabar Allah azza wa jalla mai girma da buwaya ne mai waƙila za ta samu wanda ya mafarkin zobba. Suka ce duk wanda ya ga yana da zobba da yawa a hannunsa, dukiya ce mai yawa ta gululi zai samu idan ya zamanto yana da alaƙa da sarauta. Idan kuma talaka ne mafarkin zobba kaɗan, wadata zai samu. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi, wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.